At-tasawwufu ma'rifatun wa ibadatun wa zahadatun, wa man khala anhum falaysa bisufi. At-tasawwufu ma'rifatun wa ibadatun wa zahadatun, wa man khala anhum falaysa bisufi. Sai ya ce wala budda min at-tawbati wal istiqamati wal ibadatu al-khalisati lillahi wa birrul walidayn
Shehu Ibrahim sakara ne.
Wal iktisabi lil mali al-halal wal ilmi zahir. Yanzu ba ana kore ilimin zahiri ba. Wato in mutum ya ma'arifa ya san Allah, ba abin da zai kore, saboda wa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahid. In kaga ana taka tsantsan, ana tura wancan a tura wancan, ba a gama gane Allah ba. Ai kullu shay'in aka ce, kullu shay'in halikun. Kaji ko? Kaga sabanin masu hayaniyan nan su ce ai Shehu Ibrahim kaza ka, ai ba kullu in yas aka ce, kullu shay'in halikun illa wajha. Sai Shehu ya ce to ba makawa, ku tuba, ku tsayu kafa biyu biyu akan addini, sannan ku bauta wa Allah dan Allah, ba don kwaɗayin kayansa ba. Ka san da yawa mutane suna bauta Allah ne dan kayan Allah, ba dan Allah ba. Wallahi da wani mala'ika zai zo yin shela a duniya, za ka yi mamaki. A ce wani mala'ika ya zo da asuba ya ce, ya ku jama'ar duniya, Ubangiji ya ce mu shaida muku batun aljannan nan an fasa. Mun rusa ta jiya, batun jahannaman nan ma an fasa, ita ma mun kashe ta jiya. Wallahi za ka yi mamaki abin da za a yi. Wallahi sai ka ga liman a kulob. Allah mala. Saboda dama ai aljanna ake wa wannan ɗan shaye-shayen da zuke-zuken nan da kwana-kwanan nan da cuwa-cuwan nan, dukkan jahannama ake. To an kashe. Ya liman ba zai je kulob ba? Wanda zai hamdala ya gode shine ɗan faida. Arifin billah shine zai ce alhamdulillah, yanzu kam za a bauta wa Allah. Amma a ce wai dan faidan ne, wai tun ba ma rusa jahannaman ba, ba a kashe ta ba, ba a rusa aljanna ba, wai shi ne zai fara jin ibada? A an juya wa shi Ibrahim ma'anar shi, an juya masa. Shi Ibrahim yana faɗi a diwani, yana cewa nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu kaza na abu sabila sumaidai, wa nunfiqu la nuqi nuridu siratan nahujju ka hajjil Hashimi al-mutabbai, nukarriru haqqan la ilaha siwa alladhi lahu al-amru wal khalqu al-azim tamannu. To irin wannan zantuttukan duka da ake, ya kamata samari duk dan ku nake wannan maganan ba. Wannan abin da kuka ga ana watsawa din, ana faɗa cewa an yi, an yi, an zagi Allah, an zagi Allah, kar ku ɗauka ku ne, so ake ku ruɗe kawai. Ana yin magana ne ana raɓar ku, ana so a nuna wa duniya ku mutanen banza ne. Amma wallahi ƙarya ne. Almajirin shi Ibrahim baya wannan. Almajirin shi Ibrahim gayatuhu huwa Allah. Saboda haka dole ku yi hattara, ku tashi ku nemi ilimi sosai. Kar ku nemi ilimi kaɗan, ku nemi ilimi mai yalwa, amma kar ku dogara da ilimi. Ka nemi ilimi, kar ka dogara da shi. Ba ka ga sai ka zama wani ɗan izala izala haka. Duk mutumin da ya je ya nemi ilimi ya dogara da shi, ko yana ɗariƙa, za ka ga ya zama ɗan izala izala kaɗan kaɗan. Wannan haka yake.
Ka yi karatu sosai, ka yi zikiri ya danna karatu, to kai ma sai danne ka, sai ka ga za ka iya girmama jahili, za ka iya girmama kawunanka, babbanninka, yayyanka, kai abokan yayyanka ma sai ka girmama su. Amma in ka je kai karatu mai yawa ba zikiri, babanka ba sai ka miƙa mai assalamu alaikum. Allah kuwa. To kaga wanda yau baban shi haka, ina maganar kawunnai kuma ko babbanni ko yayyi. Wata rana wani arifi ya zo zai ɗibi ruwa a rijiya. Ashe akwai wani faƙihi malami yana zaune a gefe. Ya zo da ɗan ƙoƙonsa kamun bayyana Shehu Tijjani. Ka san kamun Shehu Tijjani ya bayyana, waliyai suna yadda suka ga dama cikin karamomi. Da Shehu Tijjani ya zo ne ya dakatar da karamomi, ya ce babbar karama istiqama. Da ya zo da ɗan ƙoƙonsa a hannu yana zuwa bakin rijiya sai ce bismillahu. Kun ji abin da na ce?
Na'am Shehu.
Da Allah duk jahilcin mutum ka taɓa ji ya ce bismillahu? To wannan saboda tsabar ya kai motar jahilcin kwano, kawai sai ce bismillahu. A abin mamaki kuma kawai sai ruwan ya taso. Ruwan ya taso cika mai ƙoƙo. Ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya ce alhamdulillah. Wallahi sai ya wuce abu. Sai baki malami sai ya ce ka zo zo zo. Ka san malamai akwai karambani. Sai ce kai, ba bismillah ake cewa ba, kaji nan gaba za a bismillahi ake cewa. Ya ce to wato na yi kuskure ko? Ya ce eh ƙwarai kuwa. Sai ya ce to amshi kokon a yi mai kyan ruwan yanzu. Eh ga kokon amsa ustazu, ga kokon a yi mai kyan. Malam ya miƙe kuwa ya zo bakin rijiya ya dinga bismillahi bismillahi. Wallahi ruwan bai ma san ana yi ba. Ya karanta, ya karanta, yana neman yin bismillah cikin carbi, ruwa bai zo ba. Sai arifi ya ce masa to malam ba ni kokona, ni ma ba wai iyawan ba ne babba, girman Allah ne a zuciyarmu yadda shehunanmu suka nuna mana, sai na ga ya fi ƙarfin a mai kisra, sai dai ruwa. Ni kuma da na girmama shi sai girmama ni, sai ce ruwan ya biyo ni. Kai kuma da ka bi ka'idar karatu ka kaskanta shi, sai kai ma ya kaskanta ka, sai an jima. Arifi ya wuce abu. So a nan ne ake shan bambam, ba wai karatu ba ne ba su ba, kar wani yaro ya ce ba zai karatu. Ku yi karatu sosai, amma a cikin karatun shi hannun za su nuna muku wuraren da ko wasali ƙasa ne kai sama. Allah ma sai ka ga wani ustazu a gefe yana kaga jahili wasali ƙasa ne ka ja mai da shi bai san karatu. Wallahi ya akhi, la yuqalu lil abdi lima lam takun muriban, wa innama yuqalu lahu lima kunta muzniban.
Saka da alheri Shehu.
Laysa al-fadlu fi fasahati al-lisan, innama al-fadlu fi fasahati al-fi'al. Law kana al-fadlu fi fasahati al-lisan lakana sayyidina Harun awla bir risalati min sayyidina Musa alayhi salam, haythu yaqulu akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni. Don Allah don annabi mu dawo mu bi shi Ibrahim da kyau. Abinda zan cika muku da shi magana mai ban tsoro. Shi Ibrahim yana cewa wanda na yi faɗi magana ya ƙi ji, na faɗa na faɗa, ce shi ba da shi nake ba, shi ba ruwan shi. Wa man lam yanzajir min ulaika ba'da hadhihi alwasaya fa sawfa akhudhu al-izna min al-hadrati fi du'a alayhi.
Fa yahlikahu Allah fi asra'in min lahzati wa yawm al-qiyamati ukhasimuhu bayna yaday maliki dayyan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shehu ya ce duk wani mutum almajiri na na gaskiya wanda zai zauna a karanta masa wasiyata ko wasiƙata, a ce masa ga abin da na ce, ce shi ba ruwan shi ba zai ba, bayan kuma ya ji, ya ce to ina gaya masa ba zan yi masa ta Annabi Isa ba, in tu'azibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizur rahim. Ni zan karɓo izini ne daga halara kai tsaye. Izinin na ne zan ce a bani izini in mar addu'a. Addu'a ta ne Allah ya halakar da shi cikin gaggawa mafi kiftawar ido, saboda kar ya halakar da jama'a. Domin shi Ibrahim shine shiriyar Allah ta ƙarshe, shine shiriyar Allah ta ƙarshe. Kai shi Ibrahim shine kankat, shine ƙurunƙus, shine ɗungurungun. Wanda ya kauce masa ya kauce wa shirya. So da haka shi ya san haka, duk wanda ya shigo cikin faida zai ɓanna, to ɓannar da zai ba ƙarama bace ba. Ba inda za a je a samu shirya ba a nan ba, to a nan aka ɓace kuma. So da haka samari, wallahi mu yi karatu sosai, mu yi karatun boko sosai, mu yi karatun addini sosai, mu ji larabci sosai, mu ji turanci sosai, kuma mu yi sana'a, mu nemi kuɗi, kuma mu tara su da yawa. An ji ko?
Na'am.
Mu tara kuɗi da yawa, ga ma'arifa da yawa, ga daloli da yawa. Sai kai magani duk wani ɗan ta'adda. Amma wallahi kuka zauna ɗin nan kuka ce ku ba za ku yi komai ba, ku lura da irin halin da ake ciki ba. Kar ku manta yanzu riƙe carbi ma hakika ne. Manna hoton Shehu Ibrahim hakika ne. Azkaru tarbiyya hakika ne. Wazifa kullum kullum hakika ne. Zuwa kaulaha hakika ne. Shan ataya ma hakika ne.
Yes.
Wanda yake da hankali duka zai gane. Saboda haka amma idan ka samu kuɗi, kana ji ko? Kullum za a gasa rago a gidanka, a dafa a taya, a zo a yi ɓarin ma'arifa. Wallahi malaman da ke wa'azi ma za su zo gurin cin nama su. Ka san in kana da kuɗi za ka zabta ƙarya ka ji ana ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Amma idan ba ka da kuɗi za ka zo ka faɗi gaskiya a ce ƙarya yake. Saboda haka ‘yan uwa, ku yi karatu, ku yi sana'a, ku yi ibada. Kuma samari ku yi tsafta, ku zama masu tsafta. Shi Ibrahim mai tsafta ne. Dubai ya je ba, sarkin Dubai ana magana amma rigar Shehu yake kallo. Allah mala. Shehu ya lura da aka koma masauki ya ninke ya ce a bashi hadiya. Ya karɓa ya zo ya godiya ce wallahi na gode, amma ba ita bace muradi na, buƙata ta kai wa ƙasa ta addu'a Allah ya wadata ta da arziki. Ka kalli Dubai yanzu. Kai da kake da wannan jagoran ne ba za ka roƙi Allah a ɗaki albarkacinsa a wadata ka ba? Kullum dukun dukun. Ka tara gashi, ka yi baki, ka daina sallah, kana ta surutai. Da Allah ku bar wannan. Ku yi karatu sosai ta yadda duk wani mai karatu in ya gan ku sai ya yi sha'awar ku. In yi sha'awar ku, ku ce ya aka yi, in ya tambaye ku ya aka yi haka, ku ce shi Ibrahim. Amma ga ka kazami, ga ka jahili, to wa za ka gaya wa Shehu? Don Allah dan Annabi ku yi karatu, kar ku ruɗe. Wannan abin da yake faruwa ba a cikin mu ba ne, wallahi ba a cikin mu ba ne. Kuma ku tara hankali da kyau, ku kalli abin za ku gane shigo mana da shi. Ya za a yi almajirin Shehu Ibrahim ya zagi Annabi? Wanda yake gaya mana famal hulwu fi daraini illa wisaluhu wa kullun siwa hadha riyahun awasif fa in lam ajid taqbila kaffi Muhammadin fama lazza li aishi wa umri tari.
Amma wai a za a ce wai ga almajirin sa wai ya zagi annabi. Mu da ake cewa mun kai annabi inda Allah bai kai shi ba.
Gaskiya ne.
Wai ka ji kuma yanzu mun sauko da shi kuma inda Allah bai kai shi ba. Wala ya hankali ba zai kama ba. Mu ne fa ma'abota maulidi, mu ne ma'abota salatin fati. A duba salatanmu a ji akwai wani salati da yake kama da irin namu. Ka taɓa jin salatin da ake kiran annabi ainul rahmati, ainul haqqi, tal'atul haqqi, ainul ma'arif al-aqwami, siratul lahi kamil asqani? Waɗannan ne za su zagi annabi? Saboda haka ku gano abin ana so a yaƙe mu ne ta hanyoyin dabara, sai kuma Allah ya ba mu waɗansu malamai waɗanda su sun yi narke a cikin faida, balle su gane me ake nufi, sai hankalin su ya tashi, su yi ta wa'azi suna nuna mu muka yi, alhali ba mu muka yi ba, aikin mu ba ne. Kar ka taɓa yadda a zo da aibi gidanku, ka duba gidanka ga ba aibin ka yadda wai ku ne. Kar ka yadda, ko za a yi yaƙi ba ku ba ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.
Allah ya saka da alkhairi. Shehu, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan su ne sahabban Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.